من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Alhamdulillah. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na tsayo a gabanku domin ɗa'a ga shugabanci. Malam ya ce sai na miƙe tsaye na muku wannan sallama. To kuma ga ta na yi. To amma kayan aje akwai aya guda wadda zan karanta. Ina karanta ta kuma ta isa. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana kyakkyawan ayyuka, ya sanya mana a cikin mizani. Ya ku bayan Allah, tun daga babban malaminmu na farko har ya zuwa babban limaminmu da ya aji makarfar yanzu, duk wanda ya tsayo a nan ban ji guda wanda ya ambato wani wanda ya mugun aiki a duniya ba. Ko akwai shi? Duk wanda ya tsaya a nan makyakkyawan aiki yake ambato, kuma sai bayanin ya dawo ya samu mazauna a cikin wannan gidan ya zauna. In wannan al'amari yana nuni akan wani abu, to babu abin da yake nuni irin mu ma mu tashi mu kyakkyawan aiki irin na mai gidan nan. Dukkanin wani bawan Allah a cikin duniyan nan, wallahi in ya rayu akan sharri da mugunta, yana faɗuwa ya mutu a sashi cikin kabari, to ya kuma tafi kenan. Amma wanda ya rayu akan kyakkyawan aiki da taimakon addini da al'umma, a koshe sabo ya komawa hul. Allah ya samu gama lafiya. In kana so in baka assignment, Ka ta tunani dukkanin magabatan da sun kai aikin ƙwarai, har gobe ba za a manta da su ba. Wannan sunna ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Mai wannan gidan da muke wannan karatun yanzu a cikin gidansa, kyakkyawan aiki ya kawo shi ga wannan. Tsayuwa akan addinin Allah ya kawo shi akan wannan. Kishin musulunci da sunnan manzon Allah ya kawo shi a wannan matsayi. Muna roƙon Allah ya karɓa masa. Bai shige 'yan makonni ba da na ɗauki waya na kira shi, ga tana. Na ce mai, ranka ya daɗe, muna da asusun neman taimakon addinin Allah wanda za mu gabatar a Shuni. Kuma in kaɗai mun baka matsayi a cikin wannan. Ya ce, malam, ko ban da matsayi sai na karɓa wannan kira kuma sai na tafi. Allah bai ƙadar shi tafiya ba. Amma dai muna fatan a wannan kyakkyawan niyya da yi, Allah ya karɓa masa. Ya ku bayan Allah, aya da ni ce zan karanta muna, maɗaukakin sarki Allah yana ambata ya halicce mu a cikin wannan duniyar, kuma wallahi sai ya jarabe mu jarabobi iri daban-daban, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba, wanda muke tunanin su da waɗanda ba mu tunanin su. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon cin waɗannan jarabobi. Ma da shi Qur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ƙaraba gaba, ƙaraba gaba.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah maɗaukakin sarki ya rantsuwa da zatinsa. Ga lamu na rantsuwa, ga nono na ƙarfafa magana, sannan ga nakara abin da zai zo gaba. Maɗaukakin sarki Allah ya ce, wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarabe ku haƙiƙa, wallahi sai mun jarabe ku haƙiƙa. Malam, ko da ainihin shugabanka ne kawai, wannan kwaman shugaba ya ce wallahi sai na yi ma kaza, ya za ka ji zuciyarka a cikin wannan al'amari? To sai maɗaukakin sarki Allah sai yake cewa wallahi sai mun jarabe ku. Sai Allah maɗaukakin sarki ya san bayansa za su yi tambaya, su yi ta tunanin wace irin jarabawa za ka yi mana ya Allah. Sai ce bi shay'in min al-khawfi, za mu jarabe ku da wani abu na daga tsoro. Bi shay'in min al-khawfi, nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bi shay'in, shay'u ɗin nan asgarun na kira, sannan kuma gashi kuma ya zama mubuhani, ba a san ko menene ba. Wallahi sai mun jarabe ku Bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, daga tsoro. Ashe tsoron ma gaba ɗayansa sashin shi ne, wani abu ne cikin shi za a ɗebo a jarbe mu da shi, ba duka ba. Saboda ya ce bi shay'in min al-khawfi, daga tsoro, min at-taf'idi. Yunwa tsoro ne, rashin tsaro tsoro ne, talauci tsoro ne, rashin lafiya tsoro ne, wane ne tsoro ne. Gashi nan tsororo ɗin sun yi yawa, ga sunan ko Allah ya jarabe mu da su. Allah maɗaukakin sarki ya ce walju'i, da kuma yunwa. Maɗaukakin sarki Allah ya ce wa naqasin minal amwali, da kuma tawaya ta dukiyoyi. Manomi yana noma, gonarsa ta yi mai dame 100, yanzu sai ta komo dame 50 da kyat. Ɗan kasuwa yana ciniki na miliyoyin naira a yini, sai ya dawo yana lissahin dubbai. Ma'aikacin gwamnati duk lokacin da gaba ta kawar za a mai promotion, neman ɗai aka ya kawo fayil ɗinsa a yi mai, yanzu ko sai ya gabo ne. Allah ya samu gama lafiya. Sai maɗaukakin sarki Allah ya ce wal anfusi, za mu jarabe ku da tallafa rayukanku. Da nan in ka kama hanya zuwa Zamfara nan Gusau, kana ɗagawa da nan zuwa can, sai ga mota ta to ta kabar ga an ƙone gaba ɗaya. Waga ta to ta ainihin runguce, waga ta molaƙe, kai ka san waɗanda a ciki ko sun ta dai akwai matsala. Yan fashi da makami zo su same ka cikin gidanka su kwankwasa ma ka buɗe da kanka dole. Su halbe kansu ta su ce ba kuɗi muke so ba. Don Allah ku bari mu ba ku kuɗi ko nawa muka so, ba kuɗin muka so ba. Wal anfusi, da rayukanku, wa thamarat, da 'ya'yan itace, duk sai mun jarabe ku akai. Wani ne ke kawo wannan jarabawa? Allah ne. Sai maɗaukakin sarki Allah yawa masu imani bushara. Ya Allah ka sanya mu cikin masu imani. Ya ce wa bashir sabirin. Amma kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, mu yi musu bushara. Wa bashir sabirin, kai bushara ga masu hankurin nan, masu juriya. Kaga sai an kasa as-sabirin alif da lam na ainihin ta'arif. Wa bashir sabirin, masu hankurin nan, to kai musu bishara. Ashe an san su. Duk waɗanda irin waɗannan musibin suke samuwa su yi haƙuri. Mara imani yana haƙuri? Ba zai haƙuri ba. Don haka Allah maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa ya ce wa bashiri as-sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Duk waɗanga jarabobin da mun ka ambata, ɗayansu da ya samu kahiri marashi imani, wallahi ba zai yi haƙuri ba. In ya rasa wani zai yi, wani ya sha guba ya mutu, wani ya rataye kansa ya mutu, wani ya ce ya bagare ya halaka. Saboda me? Babu imani. Kuma sannan hankuri shi ku ba zai zo sai ga mai imani. Maɗaukakin sarki Allah ya ƙara bayyana mana su ƙuru-ƙuru don mu san su. Sai ce allazina iza asabatuhum musiba, su ne waɗannan da 'yan musiba ta same su, ko wace irin musiba ce, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalu sai su ce, su masu hankurin nan sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan uwanmu ya tahi, shugabanmu ya tahi, jagoranmu ya tahi, wanda muke nan muna karanta ayon Alƙur'ani a cikin gidansa ya tahi, mun ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamanmu sun tahi, mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanninmu na ƙwarai sun tahi, mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma tana taya gaban za. Allah ya ce ka ce haka nan kuma ka ce baka gaban za. To ai mun ji malam ya yi misali da mutuwa, mutuwa kenan da an mutu sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mutuwa ɗaya ba a kar makallahu. Ƙaya wannan in ka taka ta soke ka ta kai ga fata ya tsoka jikinka, ka ji raɗaɗin ta ya kawo ma ga zuciya, musiba ce. Ba cewa haka wallahi wane ya min sharri ya kawo tsaida ya yayyaba ga hanyar ga don in taka a sha, imani ya tafi kuma sannan baka da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min musibatin tusibal muslima illa kaffara Allah biha anhu. Ma min musibatin, babu wata irin musiba ko ce iri ta karama ko babba, tusibal muslima da za ta samu musulmi mai imani, sai manzon Allah ya ce illa kaffara Allah biha anhu. Ya ce Allah mai karkar laihinsa a dalilin wannan musibar ko bi karancinta. Sahabbai suna jin wannan magana sai sun ka ce ya manzon Allah, har da ɗan ƙaramin abu? Sai ce hatta shaukata yushakuha, har da ko ƙaya da ya take ta. Wata rana manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakinsa tare da ainihin amaryarsa ‘yan lelensa, wace ce? Sai da tuna Aisha radiyallahu anha. Ya liƙa ci balbal ɗitai, ba irin wannan tagongon madara thick milk ba, an fara ci gaba ne, duniya ta fara faɗi ne. A ci balbal ɗinsu kasko ne ake samu, a zo man gyaɗa, a mulmula taffa ta auduga, a sa ta cikin man gyaɗa ɗin nan, sai a aje kan tafa bakin kasko, sai a liƙa wuta. Kun san inda ashanarsu take? Burkake ne za a yi ita ashanarsu. Ana burkakawa sai wuta ta to sai a liƙa ma wannan tafat, ita za ta kama da ita manzon Allah yake haskaka cikin ɗakin amaryarsa ‘yan lelensa. Yanzu na hitila nawa gare mu cikin wanga masallaci? Kai ko iska, manzon Allah yana zaune yana taɗi da matatai, yana ɗinkin lautin taguwa tai ko kuma rigarsa. Kai ko iska ta bushe hitila, iska yana tawa sai wa hitila but. Sai manzon Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na Aisha ta ce kai manzon Allah, mutuwar hitila ita ko? Sai ce aiki Aisha, duk abin da ya so samu mai imani rayuwa musiba cewa ga kalma zai ambata. Allah ya sa mu gama lafiya. Ba mu iya kai ƙarshen wannan aya, nan za mu tsaya. Fatan mu Allah ya ji kan ainihin Malam Usman Suleiman, Allah ya gafarta masa, ya sanya aljanna firdausi a makomarsa, Allah ya sanya yana can cikin kabarinsa, kabarinsa ya zama rawratu min riyadil janna. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara rayar da wannan gidan. Ya Allah ka kashe wannan gidan. Allah ka ƙara rayar da shi. Allah ka sanya ainihin Usman.